Warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da saduwa da mu a cikin wannan shiri na musamman da za mu fara kawo muku daga yau har zuwa kwanakai na gaba akan zaɓe da za a gudanar a jamhuriyar Nijar. Kafin in ce koyi masu kallo, albishirinku, yau ko muku ta yi babban kamu inda za ku kasance da ƙwararre mai sharhi akan al'amuran yau da kullum kuma masani a fannin kimiyyar siyasa, Farfesa Kamalu Fage. Farfesa, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, muna godiya. Yan uwa masu kallo, abubuwan da za mu mai da hankali a kai a wajen tattaunawa da Farfesa, kasantuwarsa ƙwararre, za mu tattauna akan takaitaccen tarihin kafuwar ita jamhuriyar Nijar, sai kuma mu ji yaushe ne aka fara mulki na dimokuraɗiyya a wannan ƙasa, sai mu tattauna dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar a waɗannan shekaru, sai mu duba zaɓen da yake fuskanto mu a gobe in Allah ya yarda. Za mu ji jan hankali da su Farfesa za su yi ga ita hukumar zaɓe da su kansu farte-farte ko kuma a ce jam'iyyu na siyasa na gwamnati da suke kanci da na abokana hamayya, ba na ce 'yan adawa ba, ana cewa mu gyara Hausa, da na 'yan adawa, da kuma yadda ya kamata a ce tsarin da 'yan takarkaru za su bi bayan fitar sakamako, shin nasara aka yi ko akasinta. Amma da farko na so Farfesa ya mana wata alfarma ta ba mu takaitaccen tarihin rayuwar shi ko da a cikin minti 3 ne, don ya zama izina ga samarinmu. Kullum aka ji muryar su Farfesa a gidan rediyo da talabijin sai mu ji sun birge mu. To amma Bahaushe ya ce in ka ji wani baban zaba sai da aka taka matakai har aka zo inda ake son zuwa. A Farfesa, bismillah.
To, sunana Profesa Kamilu Sani Fagge. An haife ni a unguwar Fagge a cikin jihar Kano ta Najeriya. An haife ni a 1957. To kuma na yi makarantar firamare ta Fage, daga nan sakandare ta Dawaki Tofa, inda na shiga jami'ar Bayero, a lokacin tana Abdullahi Bayero College, a 1975. Kuma a 1980 na samu aiki a wannan jami'a a tsangayar nazarin siyasa. To tun wannan tsawon lokaci a nan nake dai. Na fara ne da ƙaramin mai koyarwa har Allah ya sa na samu ɗaukaka na zama wato profesa a wannan ɓangare na siyasa. To a taƙaice kenan abin da na yi.
To muna godiya, Farfesa. Farfesa, ina ganin saboda kar mu ja lokaci da mun so mu faro tun daga ita matsayin Nijar a ƙasashen yammacin Afirka da suke da ƙungiya ta CEDEAO ko ECOWAS. Amma dai lokacin mu dama za mu ɗan ji wannan, sai mu ji takaitaccen tarihin kafuwar ita jamhuriyar Nijar da kuma yaushe aka fara dimokuraɗiyya a cikinta.
To ita dai Nijar ƙasa ce wacce Turawan Faransa suka wa mulkin mallaka. A tarihi dai tun kafin zuwan Turawa kusan za a ce da Nijar da Najeriya a ɗaya suke. Da Turawan mulkin mallaka suka shigo, su na Faransa suka shigo ta arewacin Afirka, mu kuma na Ingilishi suka shigo ta kudanci. To shi ne dai da aka yi raba ƙasashe a tsakanin Turawan mulkin mallaka, a ita Nijar ta faɗo a ƙarƙashin mulkin Turawan Faransa, mu kuma Najeriya muka faɗo a ƙarƙashin mulkin Turawan Ingila. To ana tafiya ana ta gwagwarmayar a ƙoƙarin samun mulkin kai a cikin shekaru na musamman 1960, kusan mafi akasarin ƙasashen Afirka suka samu mulkin kai, wanda har da ita Nijar. To tun daga wannan lokaci ita ɗin ta yi Ƙoƙarin tsarin demokaradiyya. Da farko dai ta ɗabbaka irin tsarin da uwar gijiyarta Faransa ta ban mata, kuma tafiya dan shekaru haka sojoji suka dawo suka hamɓarar da mulkin farar hula, sannan aka samu tsawon mulkin soja, kuma aka komawa cikin dai mulkin farar hula, shi ma wani ɗan lokaci sojoji suka shigo. Da haka dai ita Nijar kamar tarihin Najeriya ce, ta yi ta fama da mulkin soja, su shigo su koma. To a wannan karan ne ake ganin cewa ta mulkinta na farar hula ya ɗore. Dan ka haɗa da abubuwan da aka yi a baya, bai yi kan wannan lokaci da aka samu wannan tsari da yanzu ake ciki. Har ga shi in Allah ya kai mu gobe za a yi sake zaɓe, wanda kuma a wannan zaɓen ma za a samu cewa farar hula ya miƙa wa farar hula a mulki. Da haka ne an samu wannan canje-canje a Nijar.
Na'am. To Farfesa, kasantuwar ku malamai a ɓangaren kimiyyar siyasa ko kuma nazarin siyasa, masu kuma yin sharhi akan al'amuran da suka shafi siyasa musamman a wannan nahiya tamu ta Afirka, wace irin rawar gani kuke ganin mulkin dimokuraɗiyya ya taka a jamhuriyar Nijar?
Na'am. To gaskiya mulkin dimokuraɗiyya a Nijar sai a ce san barka, don ya taka rawa sosai. Misali dai kaga lokacin da aka samu mulkin kai, an samu na farko lokacin Hamani Dore, an samu wato Nijar ta samu abubuwa na ci gaba. Kuma Allah ya sa da ita ƙasa ce akwai bambance-bambance, amma ba da yawa ba kamar irin na Najeriya. To amma dai an samu wannan haɗin kan da kuma samun ci gaba a ƙasar Nijar. Sannan kuma an samu Nijar ta taka rawar gani a ƙarƙashin mulkin farar hula, musamman lokacin da ake ta gwagwarmayar haɗin kan Afirka da aka yi ƙungiyar nan ta OAU. Sannan kuma lokacin ma za a haɗa kuma ƙungiyar tattalin arziki ta Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. A nan ma Nijar ta yi rawar gani. Sannan kuma Nijar a demokradiyyance ta yi abubuwan da wasu ƙasashe misali suka kasa yi. Yanzu misali mu Najeriya nan, kaga kasa zama a ce an zauna an dubi me makomar ƙasa, an yi taron haɗin kan ƙasa, ya gagara, amma Nijar ta iya yin wannan. Da haka dai kaga ta yi zarcewa sa'a ta wasu fannoni a tsarin demokaradiyyarta, ba kamar yadda wasu sa'anninta suka yi ba, suka gaza ba kai.
Na'am. Farfesa, da wannan ya kawo ni kan cewa gobe zaɓe, a rawar ganin da dimokuraɗiyya ta taka a jamhuriyar Nijar a baya, zan ce mazan jiya sun ban mana abin alfahari kamar su Diori Hamani, misali wajen haɗin kan ƙasa. Duk da ka ce akwai ƙarancin bambance-bambance, amma ita ma ƙasa ce da ta gehe guda can ana da 'yan uwa Zabarmawa, ta gehe guda nan Hausawa da Adarawansu, Goburawansu da dai sauransu, ta wani gehen ga Hilani, ga ma dai Larabawa da dai sauransu. Wanda duk lokacin da aka ce mulkin dimokuraɗiyya ya zo aka samu wannan haɗin kar har aka fara mancewa da batun ƙabilanci ko ɓangaranci, tabbas wannan ci gaba ne mai ɗorewa. Farfesa, ya kake ganin za a bi wajen ƙara tsare wannan ci gaba da aka samar tun a baya, har wani ɗan ƙasa ya kasa jin, na ma manta ban ambaci 'yan uwa bare-bari da ake da su a yankin Difa da yankin Damagaram da ma dai sauransu dai. Ranka daɗe, wane matakai ne za a bi a irin waɗannan zaɓuka da ake gudanarwa na waɗannan kwanaki don ya zamanto an sake kiyaye wancan ci gaban da dimokuraɗiyya ta samar wajen haɗin kan ƙasa?
Na'am. To gaskiya akwai abu muhimmi dai shine batun shi kanshi ɗan ƙasa. Kaga duk da wannan haɗin kan an samu cewa wani lokaci akan yi siyasantar da wannan al'amari na waye ɗan ƙasa.
Wanda misali yanzu kaga da ɗan takara da yake gaba na ita jam'iyya mai ci, wato kaga shi ma ana ta batun nasa, wato Bazoum Muhammad, da kuma shi wancan tsohon ɗan takara wanda lokacin da aka yi shi ma aka yi ce kan batun ɗan ƙasa. To kamata wannan abu inda gwamnati ke ƙoƙarin ta ga cewa ta samu rijista na ɗan ƙasa da wane ne, a bi shi na farko kenan, kar a yi yadda muka gani a ƙasar Burkina Faso da kuma irin su Cote d'Ivoire, batun ɗan ƙasa ya rarraba kai ya kawo rigingimu. To kaga wannan kamata ta yi. Sannan abu na biyu shine ita kanta Nijar, tunda Allah ya sa suna da wannan haɗin kan, suna iya zama su yi tattauna abubuwan da suka shafe su. To kamata ya a ce wannan maganganu na bambance-bambancen shi ma an tattauna shi, an ba shi muhimmanci, an warware shi. Domin in ka duba a yanzu kaga ai zaɓen akwai matsaloli da yawa, amma zaɓen wane ne ba wane ne ba shi ya fitowa irin wannan ana cece kuce da shi. To wannan siyasa ce ta gada, amma dai kamar yadda Nijar ta iya warware wa'ancan matsaloli, ina ga za kamata ya a warware su ta hanyar siyasa da diplomasiya ta zaman lafiya, wanda Nijar tana da wannan tarihi na warware abubuwan ta cikin zaman lafiya.
Na'am, da Farfesa, ya kamata a ce a cikin shirin kana tare da bako daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa CENI, to amma saboda yanayi na jajibirin zaɓe, ayyuka sun mashi wanda zai wakilce sun yawa, sai muka ɗage mai, insha Allahu dai a wani zaman zai iya shigowa. Farfesa, a duk lokacin da ake zaɓe a ƙasashe sai mu ji ku masana kimiyyar siyasa ba kuna duba iya talaka da zai fita ya kaɗa ƙuri'a ba ne kaɗai. Kukan yi ta kiraye-kiraye ga hukumomin zaɓe. Me yasa ake haka? Sannan a wannan lokaci akwai kira da za ku ma hukumar zaɓe kan mu zo kan talaka mai fita ko ɗan ƙasa mai fita ya jefa ƙuri'a, wani ladabi ya kamata ya da shi?
Akwai bana Kasan shi zaɓe ai ba wai kawai zuwa a jefa ƙuri'a ne zaɓe ba. Ana yi ne domin a ba mutane abin da suka zaɓa. Duk da idan ka auna ma'aunin misali yawan masu ƙuri'a na ita Nijar, ana ce sama kamar miliyan 7 ne da kamar 400,000 wanda ake zaton za su iya zaɓe. To kaga kira na a nan da ita hukumar zaɓe shine cewa ta dage a yi zaɓen tsakani ga Allah. Ma'ana shine a ba wa kowa dama. Yanzu kaga kotun zaɓe ta tantance mutum 30, to kuma guda ɗaya za a samu a wannan zaɓe. To yadda aka gudanar da shi, wato a bar wa kowa damar ya fito, babu wani ɗan bora, babu ɗan mowa. Sannan kuma a guji inda 'yan siyasa suna da hanyoyi yadda suke yin maguɗin zaɓe, a ga cewa da an tattoshe wannan. To kaga idan aka yi haka za a samu zaɓe wanda zai biya bukatun jama'a. Sannan su kuma jama'a, kirana da su shi ne cewa yadda za suke yi ɗin nan, ana fitowa zaɓe a yi shi wato ba tashin hankali. Da ko da gidan abin da ba a rasa ba ni ba irin tashe-tashen hankalin nan wanda yawancin ƙasashen Afirka aka saba. To kaga shi ma wannan. Sannan kuma kirana na uku shine ga su manyan yanzu shugaba ƙasa wanda zai sauka. Kaga a wasu yawan ƙasashen Afirka mafi yawa za ka ga shugaba ne wa'adi na ɗaya ne na biyu sai kuma ya ƙoƙarin tazarci. To amma a nan gashi shi ya nuna ba zai wannan ba, duk da ya nuna ga wanda yake so ya goyi da bayan wanda ake so ya gaje shi. To amma duk da haka ne kaga su kansu wa'anda suke abin nan ɗin manyan wanda suke da ruwa da tsaki a zaɓen, su ma sai su bari kar a yi harkar maguɗi, a bar jama'a su zaɓi wanda suke so.
Na'am. To Farfesa.
Kafin mu yi sallama, da ka taɓo wannan batu ya sa za mu ɗan yi tsalle mu harari sakamakon zaɓe. Misali, har yanzu Farfesa, mukan ji ku kuna sharhi akan al'amuran
zaɓe a ƙasashen Afirka bayan an kammala zaɓe ta hanyar nuna ma 'yan takarkari ko da mutum bai yadda da sakamako ba, to bai kamata ya tara magoya bayansa su ta hargido da faɗan maganganu da ba su ba. Kullum sai mu ji kuna cewa a tafi kotu. Wasu lokutan kuma sau da yawa kotu ba ta cewa wane ya ce ba shi ya ci ba a bashi ba, wane ma ya ce to gashi mun ƙwace zaɓen mun baku. Hakan yana yin kaɗan. Amma Farfesa, me
yasa kuke maimaita ma
takarkari irin waɗannan kalmomi?
Na'am, abin da ake sawa shine domin zaɓe kamata yi a ce hanya ce ta lumana, kuma hanya ce ta doka da oda. Idan ba a bi ka'ida ba, to abin da zai kai ga shine zai kai ga tashe-tashe hankali. Don haka duk wanda aka yi dama a zaɓe, ai wani zai ci ne, wani zai faɗi. To wanda yake da kuka kamata ya abu ta dokokin a yi. Yana da wuya a ce an canza an ƙwace wannan. Dalili ko shine da wuya yawanci a iya tabbatar da maguɗin zaɓen da wasu suka yi. Amma duk da haka, da kai shi ta kotu a bi shi ta maslaha shi ne kawai hanya ta warwarewa wanda za a samu zaman lafiya, za kuma a samu ɗorewa ita kanta tsarin demokaradiyya, kuma a samu ci gaba. Amma idan an ce mutane za su rinka zubo magoya bayan abin da zai faru shine a ta rigingimu.
Bayan su.
Mun ga irin rigingimu yadda suke a Ivory Coast, mun gani a tamunan Najeriya da wurare daban-daban Su Congo, su ina ne.
Sosai.
Wa'annan zaɓe a Afirka inda ake ƙin bin abin da jama'a suke so ya tsunduma ƙasashen cikin rigingimu, wasu har yanzu ba su fita daga wannan tashe-tashen hankalin ba.
Na'am. Muna godiya Farfesa, amma daga ƙarshe Farfesa, jami'an tsaro sawa'un na farin kaya ko masu uniform, a sojoji daga cikinsu ko kuma 'yan sanda, ina nufin jandarma da sauransu dai, a shin akwai wata gudunmawa da za su iya bayarwa ta a zo a gani wajen kare rayukan masu zuwa su kaɗa ƙuri'a, sa su a tsari? A wa in kare sau da yawa ana magana akan dimokuraɗiyya sai a dinga cewa ai wani mulki ne wanda kawai ya wuce da wannan ɗinsu.
To su dai jami'an tsaro suna da gudunmawa da za su iya bayarwa, amma gudunmawarsu ba fitowa za su yi fili a gansu a kirikiri ba, don wani sa'in idan aka kawo wa'annan sukan iya firgita masu zaɓe su ke zuwa. To amma zaman su suna sawa mutane kwanciyar zuciya cewa da hankali cewa akwai zaman lafiya iya fitowa, musamman kuma yanzu idan ka dubi Nijar, ka ga daga nan ɓangaren mu na kudancin ta ana fama da matsalar Boko Haram, wanda kwana-kwanan nan ma sun yi wasu abubuwa. Don haka kaga ko don irin wannan din ai ita Nijar yanzu ta yi rashin sa'a cewa kusan ƙasashen da suka kewaye ta suna fama da rigingimu. Mu ga nan Boko Haram da su kansu Nijar din, can kuma ga irin na su Mali su abu suna fama, arewaci ga Libya. Don haka kaga fitowar jami'an tsaro daga nesa zai iya sa wa mutane kwantar ya kwantar musu da zuciya da hankalinsu cewa za a iya kare su su zo su yi wannan zaɓe cikin lafiya su koma.
Na'am. To Farfesa, muna godiya, kuma in Allah ya yarda idan kuka ba mu dama Farfesa, a za mu gayyato ku takanas ta Kano zuwa studio mu da yake Kano domin yi ma al'umma ƙarin bayani a cikin kwanakan da ake gudanar da zaɓen insha Allahu.
Na gode.
To muna godiya a madadin shi a Farfesa Kamalu Sani Fagge, malami a Jami'ar Bayero da ke wani a tarayyar Najeriya, kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, manazarci akan abin da ya shafi siyasar mu ta Afirka. Da fatan za mu yi aiki da wannan kira da Farfesa ya yi ga dukkanin kafatanin al'ummar jamhuriyar Nijar, tun daga mai hitowa ya kaɗa ƙuri'a ta yi da su kansu shugabannin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa CENI, da kuma shi kan shi kira har ga shugaban ƙasa, da kira da ya ga 'yan takara ga baki ɗayansu kusan mutum 30 da aka tantance, da kira kuma da ya ga jami'an tsaro da irin gudunmawar da za su bayar.
Kusan abin da ya sauka kenan a wannan shiri, kuma insha Allahu kamar yadda muka alƙawarta muku za mu miƙa ƙoƙon mu ga Farfesa domin ya sake shigowa wannan shiri da kuma ƙara wayar da kanmu akan wayannan al'amura. A madadin Mustapha da kuma Zakariya da suke ɗaukan hoto, sai Abdulaziz Ahmad Aliyu, ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.